Lafazin alfasha shine dukkan abin da ya kai matuƙa wajen muni, wanda zina din na ciki da nassin alqur'ani, luwatsi na ciki da nassin alqur'ani, haka kuma wato ainihin mutum ya nemi matar mahaifinsa kuma yana ciki. Duk wannan ya kai matuƙa wajen muni, da dukkan sauran dangin al'amuran da ya kai matuƙa wajen muni. Allah ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wato abin da ya bayyana da abin da ya koyo. Abin da ya bayyana wato alfasha ta fili, abin da ya ɓoyo irin wanda mutum ya ɓoye. Alfasha duk ɗaya ce, da kaya a ɓoye da kaya a bayyana, duk kowanne akwai me, akwai laifi a ciki, akwai muni. Duk da cewa akwai hadisai da suke nuna cewa yi a bayyana ɗin na ƙara na sa wato wani zunubi ya samu mutum sama da in ya ɓoye, amma ba a nuna kuma dan kaya ɓoye baka da laifi ba. Kuna fahimta da kyau? Don manzon Allah ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahiruna, dukkan al'ummata ana sa musu ran su zanto warakakku kubutattu daga laifin da suka yi, illal mujahiruna, sai masu bayyanawa a fili, wanda suke alfahari da cewa su mazinata ne, a zo a gansu, wanta farkarsa ce, wance budurwarsa ce, wanta kaza ce, wance ya gama da ita, wance ya gama da ita, yana kididdigawa ma yana nuna jarunta da alfahari da cewa shi cikakken mazinaci, ya san wance, ya san wance, ya san wance, ya san wance. Me yasa wannan yake da muni? Kasancewar kayan zunubi zunubi ne, kuma yanzu kana tallatawa mutane su yi kenan, babu wani alama na nadama ta tare da kai. Allah ya tsare. Alfawahisha ma zahara minha wa batan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, raddi ake yi wa mutanen jahiliya, saboda su a jahiliya a da wato abin da yake laifi a zina a gane kana yi, amma in ba a gane ba babu laifi. Idan mutum ya yi ƙoƙarin sa ya ɓoye wannan babu laifi, amma in har an gane shi da laifin, sai Allah ya nuna da na ɓoyen da na bayyana duk menene, wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan. To kaga a nan ba a ce kada ku aikata alfasha ba, sai aka ce kada ku kusanci alfasha. Ma'ana dukkan abin da zai kusantar da kai zuwa ga alfasha shi kansa haramun ne yin wannan abu. Kamar kallo, kaga na iya bayuwa zuwa ga alfasha. Kamar ke bantuwa da kai daga kai sai mace, ba muharramar ka ba matarka ba, a wurin da babu kowa sai kai sai ita, wani abu na iya faruwa jama'a ba su sani ba. Irin wannan keɓantuwar na iya gadar da mutum ya zina, don kusantar junan yayi yawa, da sauran dukkan abin da zai kusantar, kamar yin abokanta da mutanen da suke shahararrun mazinata ne. To dan ana jin tsoron su ma kada wannan abin kai ma ya shafe ka, kar su harbe ka da cutar su. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce matsayin mai zunubi da wanda baya yi kamar wanda yake da cuta ne irin wanda ake ɗauka da wanda yake lafiyayye. Zaman lafiyar wannan lafiyayyen shine kar ya cakuɗa da mai cutar da a iya ɗaukar ta, da mai cutar da akwai aduwa ta tare da ita. Kamar yadda zaman lafiyar wancan da baya zunubin kar ya cakuɗa da mai wannan zunubin, dan cakuɗuwarsa da shi mafi ƙarancin abin da zai jawo maka illa ka daina kyamar abin. Tun da kana kyama yanzu sai zanto me, domin taron ka da shi ya nuna baka kyama. In kana kyama ba za ka ba zai zama abokinka ba na kus da kus a rinka ganin ku koyaushe ko da ko baka yi. To kaga a nan mafi ƙarancin illa da zai maka kenan. Kamar yadda suke cewa wai aqallu ma fi wuqu'i dhi'bi fi ghanamin in lam yusib ghanamaha an tanfira al-ghanam. Karamar illa da kura ke yi in ta shiga garken tumaki, in ma bata kama ko ɗaya ba to ta fasa maka garken, yanzu sai ka je nema. Ko ba haka ba? Don kowace tunkiya ta yi nan, wannan ta yi nan, yanzu sai ka tafi cigiya kuma, ko da bata ci kowace ba. To mafi ƙarancin illar da mai zunubi zai maka shine ya sa ka daina ganin girman laifin bayan ko da kana ganin girman sa, duk da ko cewa baka riga ka fara ba.